A dare na 28, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, labari ya isa gare ni cewa Waziri Shamsuddin ya yi farin ciki matuƙa sosai a yayin da ya saurari zance daga bakin sarkin cewa mahaifiyar ɗan ƙaninsa tana nan a raye cikin ƙoshin lafiya." Sai ya ce da sarkin, "Ya mai martaba, ina so a yi mini izini domin in gana da mahaifiyar ɗan ƙanina." Ba tare da ɓata lokaci ba, sarkin ya yi umarni aka raka Waziri Shamsuddini zuwa gidan ɗan uwansa marigayi Nuruddini. Shamsuddini ya taho gidan ɗan uwan nasa, ya shiga har ciki gun matarsa. A yayin da yake shiga gidan, sai ya riƙa waiwaye, yana dubar ɓangarori na gidan, ya sumbaci ƙyauren gidan. Nan ya tuno ɗan uwan nan sai ya tuno ɗan uwan nasa, ya fashe da kuka. Daga nan sai ya shige ta wata ƙofa, ya tarar da wata farfajiya mai faɗi. Ya yi tattaki a cikin farfajiyar gidan, ya yi ta duba da idanunsa. Can sai ya hangi wani wuri da aka rubuta sunan Nuruddini da ruwan gwal. Sai ya kusato ya sumbaci gun, ya fashe da kuka, yana rera baitocin bege. Sannan daga nan ya ci gaba da kutsawa cikin gidan, har ya isa ga majalisin da matar ɗan uwansa ke zaune a ciki. Ita kuwa matar ɗan uwan nasa, wato mahaifiyar Hassan, tun a ranar da aka nemi ɗanta aka rasa, ta lizimci kuka da jimami ba dare ba rana. Bayan shuɗewar kwanaki masu yawa da ɓacewar Hassan, mahaifiyarsa ta gina kabari a cikin majalisin mahaifinsa. Ta lizimci kabarin dare da rana, ba ta barci a ko'ina face sai a kusa da kabarin. Yayin da Shamsuddin ya kusato dab da ƙofar majalisin, sai ya ji muryar mahaifiyar Hassan tana kuka, tana raira kasidun bege ga ɗanta. Yayin da take cikin wannan hali, bata ankara ba, kwatsam ta ga Waziri Shamsuddin ya shigo mata. Ya yi sallama gare ta, sannan ya gabatar da kansa, ya sanar da ita cewar shi ɗan uwan mijinta ne. Ya labarta mata duk abubuwan da suka auku daga farko zuwa ƙarshe. Ya sanar da ita cewa ɗanta Hassan ya tare da ‘yarsa tsawon dare guda. Da washe gari aka neme shi aka rasa. Kazalika ya ƙara da ce mata, "Kuma ‘yar tawa ta kamu da ciki daga ɗanki, ta haifi ɗa namiji, yanzu haka ɗan na tare da ni, mun taho tare, shi ne jikanki, shi ne jikanki da ‘yata ta haifa." Da mahaifiyar Hassan ta ji zance game da ɗanta Hassan, cewa yana nan raye a duniya, har ma gashi ta yi tozali da yayan mijinta. Take ta zabura ta miƙe tsaye da ƙafafunta don tsananin murna da farin ciki. Sannan daga bisani ta zube a gaban Shamsuddini. Kukan bakin ciki da take yi a kullum ya sauya ya zama na farin ciki. Sannan bayan haka, Waziri Shamsuddini ya aika da a taho da Ajibu. Da Ajibun ya iso, take kakar tasa ta zabura ta rungumo shi. Ta zabura ta rungumo shi tana kuka, tana kukan daɗi. Sai Shamsuddin ya ce da ita, "Yanzu ba lokacin kuka ba ne. Tashi za ki yi, tashi za ki ki kintsa mu tafi tare zuwa ƙasar Misra. Mai yiwuwa Ubangiji Allah ya sada mu da ɗanki da muka fito nema." Sai ta amsa masa da cewa, "Yadda kake so haka za a yi." Sannan ba tare da ɓata lokaci ba ta tashi, ta kintsa kayanta baki ɗaya, ta yi umarni ga kuyanginta da su kintsa. Da shiri ya kammalu, sai Shamsuddin ya nufi fadar sarkin na Basra. Ya yi masa bankwana. Sarkin ya ba da kyauta ta musamman ga sarkin Misra ta hannun Shamsuddini. Shamsuddini ya kama hanya da shi da matar ƙaninsa da sauran waɗanda ke tare da shi.
Ba su gushe ba suna ta tafiya dare da rana sai da suka isa birnin Dimashq. A nan suka yada zango a mashigar garin, suka kafa rumfarsu ta khaima. Sai Shamsuddin ya ce da su, "A nan za mu huta zuwa ɗan wani lokaci." Sannan sai Ajibu ya waiwaya ga hadiminsa ya ce da shi, "Ya kai hadimi, yanzu a raina ina jin sha'awar zuwa yawo. Tashi mu je zuwa cikin kasuwar garin Dimashq, mu ɗan zazzaga mu dubi halin da jama'ar garin ke ciki. Sannan sai mu ratse ta gun mai shagon abincin nan da muka ci abinci a gunsa. Da muka ci abinci a gunsa ran nan muka kuma fasa masa kai, duk da irin kyautatawar da ya mana. Duk da irin kyautatawar da ya mana, mu kuma muka masa mummunar sakayya." Sai hadimin ya ce da Ajibu, "Yadda kake so haka za a yi." Daga nan sai suka fice daga khaimar, suka nufi garin Dimashq. Bayan sun isa, sai suka yi tafiya har suka kai ga shagon Hassan. Suka tarar da shi tsaye a bakin shago da yammaci. Kuma aka yi dace ya zamto Hassan ɗin ya girka gwatan 'ya'yan rumman. Yayin da su Ajibu suka isa dab da Hassan, sai Ajibu ya ɗaga kansa ya dubi Hassan ɗin. Ya dubi goshinsa ya ga raunin da ya ji masa da dutse. Ya tausaya masa, ƙaunar Hassan ta shiga zuciyarsa, sai ya ce da shi, "Aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan mutumi, ka sani cewa zuciyata tana tare da kai." Yayin da Hassan ya yi ido huɗu da Ajibu, ya ji zuciyarsa ta ta'allaka da ƙaunarsa, ya sunkuyar da kansa, kamar zai furta zance, amma sai ya kasa buɗe bakinsa. Bayan wani lokaci, sai ya ce da su, "Don Allah ku shiga shagona ku ci daga abincina, don ku faranta min rai." Sannan ya ƙara da cewa Ajibu, "Ya kai wannan yaro, wallahi a duk lokacin da na kalle ka, a duk lokacin da na kalle ka da idanuna, sai in ji zuciyata ta kamu da ƙaunarka. Babu wata manufa da ta sanya na bi ku rannan face tsananin ƙauna. Domin a lokacin hankalina ya gushe daga jikina, daga gare ni." Sai Ajibu ya ce, "Hakika mun san kai mai ƙaunar mu ne, sabida ka ciyar da mu abinci kyauta, amma kuma bayan nan sai ka riƙa bin mu a baya domin ka tona mana asiri. Don haka ba za mu sake cin abinci a shagonka ba. Ba za mu sake cin abinci a shagonka ba sai da sharaɗin za ka yi rantsuwa cewa ba za ka bi mu a baya ba. Ba za ka bi mu a baya ba yayin da za mu koma zuwa masaukinmu. Idan kuwa ba haka ba, tafiya za mu yi. Idan kuwa ba haka ba, tafiya za mu yi. Daga yanzu ba za mu sake tahowa gunka ba. Kuma dama mun yada zango ne a wannan gari zuwa lokacin da kakana zai yi wa sarkin Misra sayayya." Sai Hassan Badruddin ya ce, "Na amince da sharaɗinku." Sannan Ajibu da hadiminsa suka shiga cikin shagon. Hassan ya gabato musu da gwaten 'ya'yan rumman. Suka kama ci. Sai Ajibu ya ce da Hassan, "Zauna mu ci tare, mai yiwuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana damuwarmu." Sai Hassan ya zauna ya sa hannu yana ci tare da su. Ajibu da hadiminsa suka cika cikinsu makil fiye da yadda suka saba a baya. Bayan nan suka tashi suka fice cikin hanzari har suka isa ga masaukinsu. Sai Ajibu ya shiga gun kakarsa, mahaifiyar Hassan. Kakar tashi ta sumbace shi, ta tuno da ɗanta Hassan, ta fashe da kuka. Sannan bayan nan ta ce da Ajibu, "Ya kai jikana, daga ina ka taho haka?" Ya amsa mata da cewa, "Daga cikin garin Dimashq na taho." Daga nan sai kakar tashi ta tashi ta kawo masa abinci irin wanda ya ci a kasuwa, wato gwaten 'ya'yan rumman. Sai dai sukari ya yi ƙaranci a ciki, daɗinsa bai kai na kasuwa ba.
Sai ta ce da hadimin da ke tare da Ajibu, "Kai ma zauna ka ci tare da Ajibu." Hadimin a zuciyarsa ya ce, "Wallahi a yanzu cikinmu cike yake, ba mu sha'awar abinci." Sannan ya zauna. Shi ma Ajibu cikinsa cike yake da abincin da suka ci a kasuwa. Amma duk da haka ya zauna, ya yanko loma ɗaya ya sa a baki, ya ji babu daɗi. Domin cikinsa cike yake, domin cikinsa cike yake. Take sai ya mutsa fuskarsa, ya yi tsaki, alamun abincin babu daɗi. Ya buɗi baki ya ce, "Wannan wani irin abinci ne haka mara daɗi?" Sai kakar tashi ta ce da shi, "Ya kai jikana, aibanta girki na za ka yi? Bayan kuwa da hannuna na girka? Kuma babu wanda ya kai ni ƙwarewa a girka irin wannan abinci sai ɗana Hassan Badruddini." Sai Ajibun ya ce, "Wallahi kaka, girkin nan naki ba shi da daɗi, domin a yanzu daga cikin gari muke. Mun tarar da wani mai siyar da abinci wanda ya girka gwaten 'ya'yan rumana, sai dai shi nasa akwai ƙamshi, yana daɗaɗa rai, zai sa mutum ya ji sha'awarsa, zai sa mutum ya ji sha'awar abincin ko da kuwa ƙoshe yake. Kuma ba za a taɓa haɗa girkinki da nashi ba." Da kakar tashi ta ji haka ta fusata matuƙa sosai. Sannan cikin fushi ta waiwayo ta dubi hadimin ta ce da shi, "Kai cunka ya kai wannan hadimi, ka je ka lalata mini jikana ko? Ka kai shi kasuwa, ka shiga da shi gidan abinci ko?" Hadimin ya razana matuƙa sosai ya musanta zancen ya ce da ita, "Ranki ya daɗe, sam ba mu shiga gidan abinci ba, amma mun gifta ta gun, amma mun gifta ta gun muka wuce." Sai Ajibu ya ce, "Ƙarya yake, wallahi mun shiga cikin mun ci abinci, mun ci abincin da ya fi naki daɗi." Take kakar tashi ta je ta sanar da Waziri Shamsuddini abin da ke faruwa. Ta nemi da ya kira hadimin ya bincike shi kan lamarin. Da hadimin ya bayyana a gaban Shamsuddini, sai Shamsuddini ya ce da shi, "Me yasa ka shigar da jikana gidan abinci?" Hadimi ya razana sosai ya ce, "Ba mu shiga gidan abinci ba." Ajibu ya buɗi baki ya ce, "A'a, mun shiga, mun ci abinci gwatan 'ya'yan rumana, mun ci abinci gwatan 'ya'yan rumman har muka ƙoshi. Sannan kuma mai shagon ya ba mu ruwan sanyi mai ɗauke da ƙanƙara da sukari ciki." Fushin wazirin ya tsananta sosai akan hadimin bayan da ya saurari zancen Ajibu. Sai ya sake tambayarsa, amma hadimin ya sake musanta lamarin. Sai wazirin ya ce da shi, "To idan har zancenka gaskiya ne, tashi ka ci abincin da aka kawo muku yanzu a gabana." Nan sai hadimin ya gabato ya yanko lomar abinci, ya kawo ta kusa da bakinsa, amma sai ya kasa ci, ya jefar da ita, ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi tun jiya a ƙoshe nake." Nan wazirin ya fahimci cewa lalle ya ci abinci a gidan abinci. Take sai ya yi umarni ga kuyangi suka kifar da hadimin ƙasa. Wazirin ya haushi da duka mai tsanani. Hadimi sai ihu yake yana magiya, yana faɗin, "Wayyo ranka ya daɗe shugabana, wallahi tun jiya a ƙoshe nake." Sannan jim kaɗan wazirin ya ɗan tsagaita dukar, ya ce da shi, "Za ka faɗi gaskiya ko in kashe ka da duka? Za ka faɗi gaskiya ko kuma in kashe ka da duka?" A nan sai hadimin ya amince zai faɗi gaskiya, ya ce, "Hakika mun shiga gidan abinci na kasuwa. Kuma a lokacin da muka shiga mun iske mai shagon ya kammala girka gwatan 'ya'yan rumman. Sai ya ɗebo mana daga ciki muka ci. Hakika tun da nake a rayuwata ban taɓa cin abinci mai daɗi kamar sa ba. Kuma ban taɓa ɗanɗana abinci mara daɗi irin wannan wanda aka kawo mana yanzu ba." Mahaifiyar Hassan ta fusata matuƙa sosai yayin da ta ji zance daga bakin bawa hadimi. Sai ta ce da shi, "To tun da haka ne, ya zama dole ka je ka yanzu nan zuwa gun mai gidan abincin, ka taho mana da goten 'ya'yan rumana wanda shi ya dafa da kansa, Wanda shi ya girka, wanda ya girka ya baku, don ka nuna wa ubangidanka waziri ya ɗanɗana ya ji, sannan ya faɗa mana wanne girki ya fi daɗi, wanne girki ya fi daɗi cikin biyun. Hadimin ya ce, "Yadda kike so haka za a yi, ranki ya daɗe." Take sai ta bashi kuɗi rabin dinari, ya tafi zuwa cikin gari gun Hassan. Bayan ya isa shagon, ya iske Hassan a ciki, ya ce da shi, "Ranka ya daɗe, a yanzu musu ake yi tsakanin girkinka da wanda 'yan gidanmu suka girka. Ganan rabin dinari, karɓi ka girka mana gwaten 'ya'yan rumana irin wanda ka ba mu muka ci ɗazu. Duk da cewar na sha duka mai tsanani a dalilin girkin nan naka." Hassan Badruddin ya yi dariya yayin da ya ji zancen hadimi, sai ya ce da shi, "Wallahi irin wannan girkin babu wanda ya iya shi face ni da mahaifiyata. Amma ita a yanzu tana can a wani gari mai nisa." Sannan Hassan ya kammala girkawa hadimi abinci ya miƙa masa. Hadimi ya karɓa ya riƙa tafiya cikin hanzari har ya isa ga masaukinsu da ke bayan gari. Da isarsa gun mahaifiyar Hassan ta karɓa ta sa a baki, ta ji daɗin ɗanɗanonsa da ƙwarinsa. Nan da nan sai ta gane wanda ya girka shi. Take ta ƙwalla ihu, ta faɗi ƙasa a sume. Wazirin ya kiɗime sosai game da lamarin. Sannan sai suka yayyafa mata ruwa ta farfaɗo, ta ce da su, Idan dai har ɗana Hassan Badruddin na nan raye, to hakika babu wanda ya girka wannan abincin in ba shi ba. Lalle babu shakka ɗana Hassan Badruddin shi ya girka abincin nan, domin babu wanda ya iya irin wannan girkin sai ni da shi, sabida ni ne na koya masa irin wannan girkin. Da wazirin ya ji zancen nata ya yi farin ciki sosai ya ce, "Wayyo Allah daɗina, yau zan yi tozali da ɗan ƙanina, ashe dama za mu ga juna da shi?" Sannan take wazirin ya tashi ya ƙwalla wa hadimansa kira ya ce da su, "Mutum 20 daga cikinku su yi maza su nufi cikin gari zuwa shagon Hassan mai sayar da abinci, su rusa shagon nasa, su rusa shagon, sannan su kamo shi su kawo shi a latilas zuwa nan wurina ba tare da an cutar da shi ba." Hadiman suka ce, "Yadda kake so haka za a yi, ranka ya daɗe." Sannan wazirin ya hau dokinsa ya nufi fadar gwamnan Dimashq. Ya nufi fadar gwamnan Dimashq ya gana da mataimakinsa, ya nuna masa takardun da sarkin Misra ya aiko cewa ana cigiyar Hassan Badruddini. A nan asubahi.